Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A cikin shirin Tauraruwa na wannan makon yau ga mu a kamfani ko kuma ofishin tauraruwar mu ta wannan makon, inda take tallafawa mata don ganin cewa sun dogara da kansu, su ba sun taimaka al'ummar su. Yanzu za mu shiga cikin inda za mu ga tauraruwar mu me take da kuma ya ta fara abubuwan da take. Ku kasance da mu ko kuma ku biyo ni. To Hajiya, za mu so mu ji cikakken sunanki da kuma tarihin rayuwarki.
To, sunana Sayyada Maryam Sidi Ali. An haife ni a Kano, Sharifai Zauren Tudu. Kuma na yi karatun boko, kuma na yi karatun Arabiya. Kuma 'ya'yana guda biyu. Kuma a yanzu ni ce shugaban wannan ƙungiya na dogaro da kai, Women Development Multipurpose Cooperative Society Limited, wanda nake koya mata sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu da kuma tallafawa marayu da marasa ƙarfi.
Sai a lokacin da kike tasowa, za mu so mu ji ya kika yi yarinta, a wane irin yanayi kika taso?
Ni manomiya ce. Na fara da ƙungiya Zumunta Women Farmers Cooperative Society Limited na unguwa. Sa'annan kuma na iya sana'o'i daban-daban daban. A lokacin 2004 na kafa wannan ƙungiya Zumunta Women Farmers. Sannan muka nemi shugaban ƙaramar hukuma na wannan lokacin, Sagir Abdulkadir Fanshekara na ƙaramar hukumar Kumbotso. Sai na ce masa muna son mu kafa Women Center yadda za mu koya mata sana'a don su dogara da kansu. Sai ya ce mana mu nemi guri. Shine muka nemi guri, ya biya kuɗin, ya ba mu kekuna, sannan muka fara koya mata sana'a don su dogara da kansu. Sannan a wannan lokacin akwai Dr. Gaji Fatima Ɗantata, lecturer ce a BUK. Ita kuma a wannan lokacin ma ta fara cewa mata su fito su kafa ƙungiya, su fito su kafa ƙungiya. Ita ma a lokacin muka je gurinta, muka gaya mata ga irin abubuwan da muke yi, ita ma ta tallafa mana da kekunan ɗinki da su injinan saƙa, muka zuba a wannan santa. To alhamdulillah, cikin kisan ƙungiya ba za ka yi kai kaɗai ba. A lokacin akwai members na ƙungiyar, wata ta iya ɗinki, wata ta iya saƙa, sannan ni kuma na iya sana'o'i daban-daban wacce na koya a gurin kakata. To shi kenan sai muka ɗau malamai a cikin 'yan ƙungiya, wasu suke koyar da ɗinki, wasu suke koyar da saƙa, ni kuma nake koyar da sana'o'i daban-daban don mata su dogara da kansu. Kakata ta shagwaɓa ni, don kakata duk 'ya'yanta ta fi son babana. Shi yasa sai ta ɗau soyayyan ta ɗora min. Kuma ni duk abin da ake yi in ana yi a gida ko a waje, zan sa ido in ga lalle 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 wannan abin na iya shi. Kuma ita kakata tana sana'a daban-daban daban, abin da ya shafi man shafawa, su rob, su rini, sana'o'i dai kala-kala. Nakan sa ido na ga duk abubuwan da take yi. Shi yasa ni kuma da na girma sai na ce to duk abin da kakata take yi ni ma zan koyar. Don gidanmu gidan jama'a ne, za ki samu mutane sama da 100, sama da 50 suna yawan zuwa gidanmu. Kakata tana koyar da su har da irin tabarman nan da irin kaɗin nan na auduga.
Tabarman
Eh, na tabarma da irin kaɗin nan da ake na auduga wanda ake yi lagwanin risho, duk da su duk kakata ta iya su. Sai yasa duk na koyi irin waɗannan abubuwa da dama a gurinsa. Kuma tun ina yarinya gaskiya ina ƙoƙari dai na ga na dogara da kaina. Don wani abun ma in ba ni da shi ba na iya zuwa in tambayi iyayena in ce su yi min. Irin abubuwan nan dai da kakata take yi nake ƙoƙari ni ma in yi da ɗan samu abun da zan taimaka wa kaina. Sai dai in abin ya kai makura babu yanda zan yi, sannan zan je in ce da Allah a bani kaza, a taimaka min da kaza, sannan a taimaka min.
Gaskiya. Na ji kin ga ce tun kina yarinya kike son ki ga kin yi abubuwa da kanki. Misali, kin san wani lokaci a lokacin da yaro yake ƙarami, misali ko wani abu, ko misali ko saboda rashin ɗaya daga cikin iyaye, lokacin da yake jin kamar dole ya dogara da kanshi ko kuma ya yi wasu abubuwan da kanshi. Ba ki fuskanci irin abubuwan nan ba ko ɗaya daga cikin abin shi yasa kike ji kamar kina son ki abubuwa da kanki ko kuwa haka kika taso?
Wallahi, Saboda iya gidanmu gaskiya mun taso mun ga iyayenmu suna abu na kansu. Uwata tana da rai, ubana yana da rai, sannan kuma ga kakata tana so na. Saboda abin da na samu na ga gidanmu suna yi, Suna ƙoƙari su dogara da kansu. Sai sa mu kuma muka tashi muka nema saboda mu dogara da kanmu. Kin ga iyayena suna da shi, amma ban damu da abin da suke da shi ba. Gara ni ma in tashi ne nemi nawa na kaina, saboda wata rana in ba su da rai, wa zai taimaka min? Kin ga ni zan taimaki kaina ha in taimaka wa wani. Sai sa ni ban dogara, kuma ban dogara da abin da iyayena suke da shi ba. Sai sa har lokacin ma da babanmu ya zai rasu, ga 'yan uwansa duk masu arziki ne, amma daidai da rana ɗaya ban taɓa zuwa wurin 'yan uwan ubana na ce da Allah sai ya daga ni nan na zo ina da lalura kaza a taimaka mun ba. Da kaina nake ƙoƙari na yi sana'a na taimaki kaina. A lokacin da na yi aure, bayan na yi aure na haifi ɗana, kafin ma na yi aure na shiga harkan ƙungiyar nan. Kafin na yi aure na shiga harkan ƙungiya. Kuma dalilin shiga ta ƙungiya, akwai wani dagaci na Ja'oji, sunansa Alhaji Sule, a yanzu yana da rai. Shi ne sila ta shiga ƙungiya ta farko, ƙungiyar da ake cewa ƙungiyar aikin gayya a lokacin MAMSA da sauransu. Lokacin aka ɗauke mu aka kai mu wani ƙaramar hukuma Albasu, yadda aka waye mana kai na harkan kidaya da sauransu. A nan muka haɗu da mutane daban-daban. A lokacin ne na fara ƙungiya, na fara sha'awan ƙungiya. Nake ɗan ƙungiya kaɗan kaɗan har na zo na yi aure na. Mijina bai hana ni harkan ƙungiya ba, bai hana ni harkan sana'ata ba. Kamar yadda na gaya miki da farko, ƙungiya ce ta manoma muka fara da ita, ƙungiya na unguwa. To da haka muka fara, su ita gaji ta taimaka mana da kaya, shugaban ƙaramar hukuma ya taimaka mana da kaya, muka zo muka kafa women center, muke koya mata sana'a daban-daban. Har in aka kirawo mu, kamar irin ana taron ƙungiyoyin mata na jihar Kano, da an kira mu in muka je, sai ka ga ni ƙungiya ta mun fita daban. Don muka sana'o'in da muke real. Kin san wasu ƙungiya ce sun muna ƙungiya, wasu sun kafa ƙungiya me za mu samu, ba wai sana'an suke ba. Saboda haka in muka je taro za mu tafi da kayan sana'an mu da muke yi. Shi yasa sai muka dinga ba mata sha'awa. A wannan ƙungiya a ina kuke? Sai mu ce ai unguwa kaza muke. Don lokacin ba a nan unguwa muke ba, muna gaba kafin ku shigo, muna nan a Ja'oji, a nan muke. Mutane suka dinga sha'awan mu. Mutane suka dinga sha'awar mu, sai aka zo aka ce mana to, sai muka dinga samun ƙungiyoyi suna ziyartar mu, suna zuwa ofis ɗinmu, suna ganin irin abubuwan da muke yi. Sannan a haka sai muka zo muka kafa babban ƙungiya a Kumbotso Local Government, muka samu ƙungiyar Kumbotso Local Government Women Development. To da haka sai ƙungiyoyi daga waje suke ziyartar mu, su zo mu yi musu bita, samina, mu koya musu sana'o'i da sauransu su koma. A haka mata suka dinga sana'o'i daban-daban. Sai daga baya, tunda na yi ƙarfi, gashi nan muna da ƙungiyoyi daban-daban a ƙananan hukumomi nan 44 da suke zuwa nake koya musu sana'a. Sai na kirawo ɗaiɗai daidai ku, sai na ce to, tunda wannan ƙungiya tunda na unguwa ne, gashi ta zama ta local government, kuma gashi na yanzu mata kuna ziyarta ta ina koya muku sana'a, to ina son kafa ƙungiya dogaro da kai Women Development. Mata suka dinga na'am, suka yi murna. Shine muka kafa wannan ƙungiya dogaro da kai tun 2007 muka kafa wannan ƙungiya. Kafin mu samu rajista ɗinmu 2009 muka samu rajista ɗin na Corporate Affairs Commission, sannan kuma muke da rajista ɗinmu ta state. To muke koya mata sana'a daban-daban kamar yadda kuka gani. Sannan kuma duk azumi muka tallafa wa marayu da kayan sallah. Iyayen marayu da marasa ƙarfi su kuma mu taimaka musu da kayan abinci don su ma su ci abinci kamar yadda kowa zai ci. Yara marayu kuma su sa kayan sallah kamar yadda kowa zai saka. Sannan wannan ƙungiya daga 2007 ɗin da na riga miki na dogaro da kai to date, mun fara koya mata 500 sana'a. Sai muka yi kuɗi kuɗi yamu yamu, shugabannin ƙungiya 5 million muka ba mata bashi. Kowace mace muka bata 10,000 bashi, amma 10,000 za ki biya a wata 10.